Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
عليم من الشيطان الرجيم اللئيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da zuwa wannan channel namu na African Alwahada African TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye faɗakarwa. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan rashin haihuwa da yake da dangantaka da sihiri. Mun yi bayanin alamominsa da kuma maganin da za a yi amfani da shi. To yau ɗin za mu sake kawo wani ciwo wanda yake shi ma yana da dangantaka da rashin haihuwa, don dalilinsa yana iya kawo rashin haihuwa. Shine sihirin da ake kira a Larabci sihirin nazif. Wasu malamai suna kiran shi istihala. Kuma lallai Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya tabbatar da akwai sihiri. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ko da ba zan karanta ayan gaba ɗaya ba saboda lokaci, yana cewa wa ma kafara Suleiman walakin na shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihira. Wato Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, sai dai shaidanu ne suka kafirce don suna sanar da mutane yadda ake sihiri. Sannan akwai inda Allah subhanahu wataala ya ce inna ma ji'tum bi sihir inna Allah sayubdiluhu inna Allah la yusli amala mufsidin. Abinda kuka zo da shi sihiri ne, Allah zai bata shi, kuma Allah baya gyara aikin masu sihiri. Sannan ya tabbata a cikin ingantaccen Sahih Buhari cewa lalle akwai sihiri a Musulunci, har ma an taɓa yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, shine Asim bin Labid. Nana Aisha ma ta rubuta hadisin. Duk da cewa akwai malamai da suke inkarin wannan, har ma su ce ba wani sihiri. To amma za mu iya masa raddi da maganganu guda biyu. Na farko, ana iya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, domin a rayuwar annabi akwai abubuwa guda biyu ne, abubuwa sun kasu kashi biyu. Abin da ya shafi rayuwar duniya, wannan annabi yana iya cutuwa da shi, kamar ya yi rashin lafiya, kamar ya ji yunwa, ya yi aure, ya faɗi wani abu wanda yake ana buƙatan kuma a ce wannan abun ya saɓa ma tsarin duniya. Misali, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, ya tadda suna yin kilili na dabino, sai ya ce masu ko ba a ma yi kilili ba zai iya yi. Sai ba su yi kililin ba, sai bai yi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka da suka tambaye shi, ce ai ku kun fi ni, kuna da ilimi akan abin da ya shafi duniyan ku. Alqadi Iyad ya rubuto wannan a cikin Shafa. To akwai kuma abin da ya shafi addini, lahira, Alqur'ani da wahayi. Wannan shine Allah subhanahu wataala ce wallahu yasmuka minan nas, Allah shi ke kiyaye ka daga mutane. Ma'ana mutane ba su iya cutar da annabi ta fuskan addini. To yaya tasirin sihirin yake? A malamai sun tabbatar da cewa kamar misali, bari mu kaddara Malam Zaidu da Zainab suna so su yi aure, sai uwar Zainab ba ta so, ta je ta yi sihiri. Ba ana nihin in Allah ya rubuto can azal Zainab za ta auri Zaidu ba za ta aura ba ne, za ta aura. Amma me ke faruwa shine Allah ya rubuta ba za ta aura ba, sai uwar Zainab ta zama dalili ta hanyar ta yi sihiri, sai ba za a yi auren ba. Wannan shine ya kamata mu imani shi. Akwai bayani dai mai faɗi akan abin da ya shafi sihiri, amma bari mu ɗauki wannan sihiri ɗin. Ana yi ma mata ne, sai ga lokacin da mijinta ya je zai sadu da ita, sai ta wata za ka ga sai ranar kwananta jinin zai fara zuwa, wata kuma ko ranar da ba ta kwana za ta dinga yin jini.
Irin wannan jinin yakan kai ga ma har mace ta rasa rayuwarta, saboda kullum jini take zuba, kullum jini take zuba. Namiji ma yakan kamu da sihirin nazif ɗin, amma nashi zai zama jinin shi yana fita ne ta azzakarinsa ko jini yana fita ta hancinsa. To daga cikin alamomin da za a gane mace an same ta da wannan sihirin, ba ranar da za ta yi tsarki, kullum jini take yi. Mijinta zai rinka gudunta, bai sha'awanta, bai son ta, bai kwana da ita ba tare da wani dalili ba. Za ta rinka jin daga bayanta, can bayanta har zuwa wurin wuyanta yana mata ciwo. Ita da kanta ma in tana zaune za ta rinka jin alamomi na aljanai. Za ta rinka fushi da jin nauyi a jikinta. Wannan yana nuna alaman lalle an mata sihiri ne. To akwai dalilan da zai sa a yi ma mace sihiri, ko dai wani ya je wurin mai sihirin ya ce ka yi ma wancan sihiri don kada miji ya kusance ta, ko kuma a'a aljani ne ta taka. Shi yasa za ga an hana mu waɗansu ayyuka da daddare ko ayyuka waɗansu wurare, sai aljanin ya ce zai rama, ko kuma ya zama jinnul ashik shine ya shiga jikin matan nan. To saboda lokaci dai ba za mu tsawaita ba, ba mu ƙara wannan darasin ba. Karatunmu na gaba za mu ƙara faɗaɗawa, sannan mu faɗi ayoyi da itatuwa da ake amfani da su domin ƙona aljani. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.